Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wannan babban jarumi da kuma waɗannan manya-manyan malamai, Sheikh Aminu Daurawa da kuma Sheikh Bin Usman. Inda maganganu ne masu zafi dangane da abubuwan da suke faruwa akan Adam A. Zango, wanda da zarar ka ji ko kin ji, abin zai matuƙar baka mamaki, kuma abin zai matuƙar baki mamaki. Bugu da ƙari, abin zai ɗaure ma kanka matuƙa middi, musamman ma idan kana matuƙar supporter babban jarumi Adam A. Zango, za ka yi Allah wadai da wannan abu. Bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Ina waɗanda suke so su fara harkar YouTube channel, kamar sababbin mawaƙa waɗanda suke so a san waƙoƙinsu a faɗin duniya, kuma suke so a dinga jin su a ko'ina a faɗin duniya. Ina kuma waɗanda suke harkar comedy da wasu shirye-shirye na fina-finai ko program ko project da dai sauransu, waɗanda suke so za su dinga ɗorawa a YouTube channel domin a san su a faɗin duniya. Ku sani cewa duk za ku iya ɗaukan number mu ku kira mu kai tsaye domin mu buɗe muku sabon YouTube channel domin a san ku a faɗin duniya. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina mutanen da suke buƙatar wanda za su siyi YouTube channel, kamar waɗanda suke so za su siyi wanda aka tara subscribers da yawa a cikin shi, ko kuma waɗanda suke so za su siyi wanda aka buɗe shi aka fara biya, ko kuma waɗanda suke so za a buɗe musu sabo. Nan ma dai ku sani za ku iya tuntuɓar mu. Kuma ina waɗanda YouTube ɗinsu ya samu matsala, baya yi musu abin da suke so. Nan ma dai za ku iya tuntuɓar mu ta wannan namba tamu, za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so za a yi musu waƙar aure ko waƙar sarauta ko kuma waƙar siyasa, ko kuma za a waƙe ma wani babba, ko za a waƙe ma masoyiya, ko kuma za a waƙe miki masoyi. Ku sani cewa duk za ku iya ɗaukar wannan namba tamu kai tsaye ku kira mu ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so a tallata musu hajojinsu, kamar 'yan kasuwa ko kuma masu ba da laƙani ko kuma magunguna na gargajiya har ma izuwa na Turai. Ina kuma 'yan kasuwa wanda suke zaune a guri ɗaya da kuma waɗanda suke yawo a ko'ina. Ku sani cewa dukkaninku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye domin mu tallata muku hajojinku, a san ku a faɗin duniya, a neme ku, a zo har inda kuke, ko kuma ku je har inda mutum yake buƙata ku je domin kasuwancinku ya yawo a faɗin duniya, kuma a san ku a ko'ina, manyan mutane su san ku har ma izuwa ƙananu a san ku a faɗin duniya. Maganganu ne da yawa muke da su idan muka dawo abin da ya ajiye mu dangane da Adam A. Zango da kuma waɗannan manya-manyan malamai da kuke gani kamar haka, wato Sheikh Aminu Daurawa da kuma Sheikh Bin Usman, dangane da abubuwan da suke faruwa. Tabbas babban jarumi Adam A. Zango yana da maƙiya, wanda maƙiyansa su ne suke so su ga bayan shi, sai dai kuma kamar yadda wasu da yawa suke ta cewa jarumi Adam A. Zango ya riga ya fi ƙarfinsu kuma babu inda za su iya da shi, musamman ma idan muka yi waiwaye ga farin jinin da yake da shi ta wasu ɓangarorruka daban-daban a faɗin duniya, inda Adam A. Zango idan ya yi waƙa, waƙarsa takan fita ta yi suna kuma a santa a faɗin duniya. Sannan kuma idan jarumi Adam A. Zango ya fito da babban fim, ko nashi ne ko kuma ba nashi ba, yakan yi sano a faɗin duniya, kuma mutane sukan san shi, kuma mutane sukan so fim ɗin su ta rububinsa har sai an ga fim ɗin ya yi kasuwa a faɗin duniya, wanda jarumi Adam A. Zango a tarihin rayuwarsa ba a taɓa bashi fim yau gashi an ce an yi asarar wannan fim ba. In dai an bashi fim, in dai ba a ci riba ba, to garanti za a mayar da kuɗin wannan fim ɗin. Allah ya hore wa Adam A. Zango wannan baiwa ta wannan ku zo mu gani ta ɓangaren farin jini akan waƙoƙi zuwa fina-finai. Sannan kuma jarumi Adam A. Zango Allah ya hore mishi farin jini wajen waƙoƙi. Idan har ya riga ya yi waƙa, to fa tabbas waƙan nan sai ta yawo kuma sai ta sanu a faɗin duniya. Sai dai mafi yawancin mutane kuma suna ƙalubalantar jarumi Adam A. Zango ta ɓangaren fina-finansa har izuwa waƙoƙinsa, musamman ma waƙoƙinsa, inda wasu da yawa suke ta cewa ai hakan ne ya sa manya-manyan malamai suke yin maganganu a kansa da kuma Maganganu akan babban jarumi kuma babban mawaƙi, wato Ado Gwanja. Mafi yawancin idan misalai suka tashi akan jarumai ko kuma mawaƙa, musamman ma jaruman fina-finai, musamman ma idan za a yi izgili ko za a ci mutunci ko kuma za a yi wani abu makamancin haka, sai dai a misali da jarumi Adam A. Zango ko kuma jarumi Ali Nuhu. Idan kuma za a yi maganganu ɓangaren waƙoƙi, sai dai a yi maganganu akan jarumi kuma mawaƙi, wato Ado Gwanja. Shi kansa jarumi Adam A. Zango ba a ƙyale shi ba. Tabbas abin yana matuƙar yi mishi ciwo, duk da dai ya rasa yanda zai yi, amma sai dai akwai wata karin magana ta Malam Bahaushe inda yake cewa dole sai ka kai matsayin kuma sai ka kai ka cancanta, sannan za a yi munafurcinka ko kuma za a yi gulmarka ko kuma za a yi da kai ko kuma za a faɗi laifinka ko kuma a faɗi aibinka. Amma kuma duk wannan, musamman ma aibu, sai dai a faɗa bayan idonka. Haka ne ya tabbatarwa da cewa jarumi Adam A. Zango tabbas yana cikin wani hali, musamman ma idan muka yi waiwaye da yanayin munafukai da suka zagaye shi, ko kuma mu ce maƙiya da suka zagaye shi, wanda an ce maƙiyinka tabbas yana tare da kai. Amma jarumi Adam A. Zango har yanzu bai gama gane maƙiyansa ba, wanda a koda yaushe mukan yi fata ko kuma mu ce mutane da yawa sukan taru su yi du'a'i kan cewa Allah ya bayyana.